Ga Adama, ga Aubameyang, 'yan La Liga ku yi shirin yin gudu. An cimma yarjejeniya Chelsea da Aston Villa, Emiliano Martinez zai koma Stamford Bridge. Bradley Barcola zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Liverpool ta cimma wani babban mafarki a kasuwar cinikayya. Ga sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, za mu buganta akan Lionel Andres Messi. An gabatar da Umar Marmoush a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. An gabatar da ɗan wasa Goretzka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Nottingham Forest ta gabatar da ɗan wasa Liam Delap, zan maganta akan wani tasiri. An cimma yarjejeniyar kai da kai Arsenal da kuma ɗan wasa Nelson, za a yi terminating contract sa. Ibrahim Mbaye yanzu ya shigo cikin layin sabbin 'yan wasa daga PSG zuwa Liverpool. Wasanni biyu, nasara biyu, babban tasiri ga mai horaswa Xabi Alonso. Ga wasannin wakilan Ingila a gasar kofin zakarin nahiyar Turai wannan kaka. Ku sauke manhajar Free Data App domin samun data mai sauƙi da inganci. Na ajiye muku link a comment section wanda zai taimaka muku zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone, akwai link na website wanda za ka iya amfani da shi domin amfani da Free Data App. Shikenan, mu buɗe kundin labaran, sai mu fara da Xabi Alonso. Wasanni guda biyu matsayin jagoran ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea officially. Premier League ya doke Fulham a yau, sai ya kasance ya samu wata babban nasara a Carabao Cup. Welbeck ya ci ƙwallonsa ta farko matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Tamburan da za su kasance abin duba, tafiyar Xabi Alonso abin kallo. Ƙungiyar da ba za ta fafata a manyan gasannin yankin Turai ba, Premier League, wasannin cikin gida, wannan zai kasance wani tasirin da zai nuna kansa. Wannan lissafin da yake tafiya daidai ya cire Enzo Fernandez cikin toga. 'Yan jarida sun yi tambaya, wannan amincewa ce tsakanin mai horaswa da kuma ƙungiya. Kun ga kenan suna lissafin sayar dan wasan a wannan lokacin. Tuni Xabi Alonso ya fara lissafin samun haɗaka wasu 'yan wasan tsakiyan, yayin da gabansa za ta kasance abin kallo, Morgan Rogers da kuma ɗan wasa Joao Pedro. Sannan ku haɗa da Cole Palmer, 'yan ukun da su kasance sun nuna tasiri. Wani zai iya tambaya a comment section, wai ina Estevao? Idan mun haɗe da ku a can, ni zan ba ku amsa wannan tambaya. Aka kammala yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ɗan wasa Bradley Barcola. Cinikayyar da ta kammala akan kuɗi kimanin fam miliyan 120, idan muka ɗauko lissafin euro sai mu ce za ta ƙare akan euro miliyan 140. Bayan kammala cinikayyar ɗan wasa Bradley Barcola da nan kusa ɗaya gwajin lafiya matsayin sabon ɗan wasan ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ranar Litinin ana sa ran ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, bari ku ji wani kanin labaran. Ibrahim Mbaye zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta cimma yarjejeniyar kai da kai da ɗan wasan, wanda ya kasance bayan kammala cinikayyar ɗan wasa Bradley Barcola. Yanzu wannan ɗan wasan shine wanda ya kasance cikin jerin 'yan wasan da Liverpool take kalla. Sai kuma ɗan wasan tsakiya da ake tunanin za ta iya ƙara cefanowa kafin a rufe kasuwar cinikayya ta bana domin ƙarfafa kanta da kuma samun manyan tasiri a manya-manyan gasanni. Zuwa wannan lokacin ana sa ran shi ma ranar Litinin, kamar yadda na faɗa a baya, za a iya kammala cinikayya sai kasance cikin jerin sabbin 'yan wasan da Liverpool za ta gabatar da su a filin wasa na Anfield. Yarjejeniya ce tsakanin free agent, ɗan wasan da bai da ƙungiya, tare da ɗan wasa Goretzka da Aston Villa. Unai Emery da kansa shi ya buƙaci ɗan wasan, Aston Villa ta amince kasancewar ɗan wasan free agent ne. Tattaunawa ce tsakanin wakilan ɗan wasa da ƙungiya, aka cimma yarjejeniya kuma aka gabatar da shi matsayin sabon ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Shi ko ɗan wasa Umar Marmoush ya koma Tottenham ne bisa yarjejeniyar aro ta kaka guda, amma da sharaɗin siya na dindindin wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ba da kuɗinsa zuwa Manchester City. Zuwa wannan lokacin ya shigo cikin jerin sabbin 'yan wasan da ake kallo wanda za su iya nuna babban tasiri ƙarƙashin jagorancin Roberto De Zerbi. Mun ga abin da Savinho ya jiya da ƙwallon sa biyu a wasansa na farko ƙarƙashin sabon jagorancin Roberto De Zerbi da zai kasance abin duba, musamman idan aka dawo gasar Premier League. Kasancewa ƙungiyar ba ta cikin jerin ƙungiyoyin da za su wakilci Ingila a manya-manyan gasussukan yankin Turai, idan na ɗauko muku guda uku nake batu. Tsakanin Arsenal da ɗan wasa Nelson an sami yarjejeniyar amincewa juna bisa za a buɗe ƙofar terminating contractin ɗan wasan, ya kasance bai da alaƙa da Arsenal. Zai dawo matsayin free agent, hakan ya basa kyakkyawar damar zaɓar ƙungiyar da yake so ya koma da kuma samun damar komawa ƙungiya akan lokaci kafin a rufe kasuwar cinikayya ta bana. Duk wanda ya san wannan ɗan wasa Liam Delap ya san babban ɗan wasa ne wanda ya nuna tasiri a gasar Premier League kafin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kace na can ƙalubalen rauni, rashin samun daidaito da kuma nuna babban tasiri cikin wasanni 41 da ya fafata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya samar da ƙwallo biyu ne kacal, sannan kuma ya samar da assist guda huɗu. Amma zuwa wannan lokacin an kammala cinikayyarsa zuwa Nottingham Forest, yayin da Nottingham Forest ta biya Chelsea kuɗi kimanin fam miliyan 50 wajen siyan wannan ɗan wasa. Yanzu ɗan wasan an gabatar da shi matsayin sabon ɗan wasan Nottingham Forest. Idan har ya kasance ya gaza a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ba mamaki zai iya nuna tasiri a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Domin ya yi haka a Premier League kafin ya bar ƙungiyar da yake ta Everton ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shekarun da suka gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan mai horaswa ɗan asalin ƙasar Argentina Kily Gonzalez ya amince da zai kaifi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. A gabar da kowa ya sani Inter Miami tana cikin wani hali Na rashin samun nasara daga lissafin wasanni guda biyar ɗin ƙarshe da ya kasance sun taka leda. Tun bayan kammala gasar cin kofin duniya, Lionel Andres Messi da komawarsa da zuwan ɗan wasa Casemiro, Inter Miami bata samu daidaito ba na samun manyan nasara a wasanni. Kyakkyawar dama ce ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta biya kuɗin sakin Martinez ta karɓe sa daga hannun Aston Villa. A gabar da ya kasance Chelsea ana ganin tana ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ba su da wani babban mai tsaron gidan da zai shigo cikin jerin masu tsaron gidan da za a yi duba da. Amma a wannan lokacin kuɗin sakinsa da bai haura fam miliyan 8 ba, kimanin fam miliyan 7 da wasu abubuwan, zai kasance wani babban tasirin da ɗan wasan ya riga ya buɗe ƙofa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, kuma yana sha'awar koma ƙungiyar. Zai kasance babbar dama ga Chelsea wajen amincewa ya kasance sun kammala wannan yarjejeniya ta ɗauka wannan ɗan wasa. Inda rahotanni suke tabbatar da Chelsea za ta yi ƙoƙari kafin a rufe kasuwar cinikayya ta ga ta kammala komi domin ɗaukar ɗan wasa Martinez.